Sani da zuwa kafiri. Wannan kafiri ne. In dai wai mutum ba zai bi maganganun manzo Allah ba, kafiri ne. Domin in baka bi maganan Allah, baka bi maganan manzo Allah ba, to baka bi Allah ba. Domin Qur'ani ma ya ce, "Qul in kuntum tuhibbuna Allah," ka ce musu in kun kasance kuna son Allah, inda gaske ne kuna son Allah kenan, inda gaske ne kuna son Qur'ani, fattabi'uni, kar ma ku bi Qur'anin, ni fa ku fara bina. Qur'ani ne nassinsa, fattabi'uni, alaman ma kuna son Qur'anin, alaman ma kuna son Allah, fattabi'uni, ku bi ni, niwa Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fattabi'uni, duk dan kalakato Qur'ani zalla da ake janka cikin motan bata, ka ji wannan saƙon da nake faɗa maka. Allah ya ce, "Qul in kuntum tuhibbuna Allah," ka ce musu in kun kasance kuna son Allah shi kaɗansa, to fattabi'uni, ku bi ni. Kaga karka ce wai barin bi Allah, a'a. Allah ya ce kar ma ka ce a'a, kar bi ni, tsaya ga manzon Allah, bi shi. Alaman ka bi manzon Allah, to kana bin Allah kenan, kana bin manzon Allah kenan. Yanzu alaman kai musulmi ne, alaman kai masoyin Allah ne, ba da ka ce ni ba ruwana da manzon Allah, Qur'ani, Qur'ani zalla, tashi a wajen arni. A'a, bi manzon Allah tukun. Bin ka Qur'ani zalla ba shine musuluncin ka ba. Bin ka hadisin, bin ka Allah zalla ba shine musuluncin ka ba. Bin manzon Allah tukunna sai ta kai ka gun Allah din, shine ka zama musulmi. To yanzu kaga a wannan ayan ma ai sun kafirta, ba su da musulunci. Domin Allah sai da ya ce ka bi manzan Allah, alaman ka bi ni kenan. Kafin nan ma ku bari mu warware wani ayan tukunna. Qul in kuntum tuhibbuna Allah, Allah fa umurni ya ce wa manzan Allah, suna ta cewa muna son Allah, muna bin, muna son Allah, muna son Allah, muna son Qur'ani, muna, sai Allah ya ce saurara, aje Qur'ani a gefe, aje Allah a gefe, ka ce musu in kun kasance da gaske kuna son Allah, fattabi'uni, ni da ku bi tuku. Nassin Qur'ani ne ya kai dan kalakatu da kace zallan Qur'ani, ka ji abin da Allah ya ce, fattabi'uni, ku bi ni, ni da ku fara bi ni manzan Allah, yuhibbukumullah, sai Allah ya so ku. Sharadin Allah ya so ka sai ka bi manzan Allah. Sharadin kuma Allah ya kankare maka zunubinka sai ka bi manzon Allah. Shine ya ce wa yaghfir lakum dhunubakum, sai ya kankare muku mene? Zunubinku. Ba wani abin da ya saura. Kenan yanzu duk dan kalakato Allah bare kankare masa zunubin shi ba. Duk dan kalakato baya bin Allah, duk dan Qur'ani zalla baya bin Allah, duk dan Qur'ani zalla kai ta istighfari so 1000, wallahi tallahi in kai so 1000 istighfarin ka ko kokuwan kanka ba za ta ji ba, zuba take a ƙasa, saboda ka ƙi manzon Allah. Ka daina ma istighfari. Duk ɗan ƙalaƙato daina istighfari, kuma ya sani Allah baya son sa. Ina fata kun fahimta. Duk ɗan Qur'ani zalla Allah baya karɓan istighfarin ka. Me kace? Man yuti'ir rasula ko faqad ata'a Allah wa man tawalla fama arsalnaka alaihim. Kun ga Allah ya ce man yuti'ir rasula, wanda yayi da'a wa manzon Allah, faqad ata'a Allah, haƙiƙa ya da'a mawa, ya ƙarfafa maganansa Allah ko bai ƙarfafa ba? To kai ka ce ayi watsi da manzon Allah, ayi watsi da maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wai ma in an ce maka what is the meaning, what is the definition of at-ta'a, me wai me definition din da'a, me zaka ce? Me ma'anan da'a? Da'a tana nufin me? Watsi da maganganun mutum shine da'a, ko kuma yaya ne? In an ce dan Allah ko da Hausa ka yi definition a al'adance ba a ilmance ba, me ake nufi da da'a? Duk wannan fa yana daga cikin tambayan da muke so mu yi. Dan Qur'ani zalla ko dan tatsini ko dan Kala Kato da kai muke muka tambaye ka me ake nufi da da'a, kai definition ɗinsa. Ban in ka ma min definition ɗin, dan iya jagwalgwala ka a Qur'ani ina ne Allah ya ce haka ake nufi da da'a. To ka gani, addini ne na kame kame. Wannan muna faɗa ne mutane su gane. Wallahi tambayo birjik muna da shi akan ɗan ƙalaƙato, birjik muna da su akan ɗan ƙalaƙato. Kuma daga cikin abin da suke ɗaukar hankalin mutane da shi, Wai ai hadisan su suka zo suka kawo saɓani tsakanin musulmi. Ha! Ya kafiri kenan. Ya kafiri. Allah ya ce wala yazaluna, me Allah ya ce? Wala yazaluna mukhtalifin. Ba za su gushe ba suna mene? Saɓani bayina. To Allah ya ce za mu yi saɓanin. Kai da naka, ni da nawa. Illa man rahima rabbuk, sai wanda Allah ya ji kanshi. To Allah ya ce za mu yi saɓanin. Kai kuma ka ce gashi nan. Kuma in ai aka sake Qur'ani, ai aka sake hadisi, shine babban saɓani zai taso. Yasa da suka sake, suka riƙe zallan Qur'anin, sai suka samu saɓani. Kuma Allah ya ce fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasuli in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. Idan kun yi husuma, Allah ya san da mu yi sabanin ko ba da mu yi ba? Ya san da mu yi. Ai ba hadisan ne za su samu sabanin ba, fahimta ce. Sai Allah ya ce ku mai da shi zuwa ga Qur'ani, shine ila Allahi war rasuli, ku mai da shi zuwa ga hadisi. Ba haka ba ne? Har ma kuma ya ce in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, in kun kasance kun yi imani da Allah da ranan ƙarshe. Ko? To yanzu in an tashi saɓani wajen Allah aka ce amir, to kar kai wajen manzon Allah kenan. Idan ka ce kar, in ka ce manzon Allah lokacin yana raye ne, ya ce to ina Allah ya ce in yana raye ne? Dan suna cewa a'a, ai manzon Allah in yana raye ne ake maganan ka kai sabanin wajensa. To a ayan ba a ce in yana raye ba, ba a ce in ya mutu ba. Kai sai ka kawo. Na rantse maka da Allah, in da ka ɗaura mutum da igiya ka kashe shi, sai dai ka ɗaure shi da igiya ka kashe shi akan wannan, bai da amsa.
Su ma fa sun san matattu ne.
Ha, su ma da kansu sun san su ɓatattu ne, su ɓatattu ne.